Wato wasu mafarauta ne suna tsakar tahiya a cikin jejin daji, wato suke shawarar cewar har yanzu sun yi ta yawo, sun yi ta yawo, wato ba su samu ba ko da ɓera ne a cikin dajin nan. Sai suka yanke shawara dai, to me ya kamata a yi a cikin jejin wannan yanzu? Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, mu tahi can wani waje, mu samu wani waje mu je mu ɓuya, don saboda tunda yanzu rana ta yi ya kamata mu shiga cikin wani waje mu je mu ɓuya. Saboda dokar daji ce, ƙurgumin daji. Shikenan sai suka yanke shawara, sai suka tafi inda za su je su ɗan zauna. Shikenan sai suka shigo cikin wani waje, suka tsallako suka zo, sai suka ce wannan wurin ya yi. Shikenan sai suka samu wuri suka zauna su. Ga su nan dai sai suka zauna. Wato da suka zauna suna cikin zamansu suna hutawa, kawai sai kwatsam sai ga wani dodo wato ya ɓullo musu wanda bisa zato bisa tsammani. Shikenan ɗayan da ya gan shi sai ya fita da gudu, shi ma ɗaya sai ya diba ya fita da gudu, shi ma ga shi nan dai sai ya ɓangara da gudu shi ma. Wato wannan dodo dai suka yi ta gudu, suka yi ta gudu, suka yi ta gudu, suna ta gudu, ya matuƙar sun gaji sosai. Wannan dodo kawai ya biyo su, ya biyo su, sai zabga gudu shi ma yake. Kaga dai shi ma wannan da ƙyar ya gaji. To wato sai ga dodon nan ya biyo kuma ya huce, shi ma ya tafi ya bi su. Shikenan sai suka wawwatsu, wato kai ya ɗimauce suka wawwatsu. Shi ma yanzu wannan guda ya kama wajen shi yana ta diddiba, yana fama har halba bindiga yake a banza, bai gan shi ba, amma da ke matuƙar ya tunzura kawai sai halba bindiga yake a banza a wofi, shi kuma bai ga komi ba. Wato sai ya yanke shawarar bari dai in fita da gudu in je wani waje in samu in laɓe. Shikenan sai ya tahi, sai ga dodon ya huce shi ma wurin shi. Ya wuce tuntuni ya bi shi da gudu. Sai ga ɗayan kuma shi ma ya biyo wani sassan daji shi kaɗai. Sai ya taho da gudu, yana gudu ya gaji sosai, matuƙar ya gaji, sai ya zamna shi ma ya samu wuri ya laɓe. Wato ji yake ya tsira, sai ya tallaba kai kawai yana juya bayan shi, sai ya ga ƙaton dodon nan, sai ya fita da gudu shi ma ya tsere. Dodon nan hallo ya bi shi. Dodunan dai kamar aljannu, wato ya je wajen wancan, ya je wajen wancan. Shi ma ɗayan wannan sai ya fito ya zo ya samu wani wuri jikin dawa sai ya zamne. Wai shi ma'ana na ji yake ya ɓoye. To mai sauraro na, kana gani dai yanda shawarar da yake, wai shin wannan wurin ya ɓoye kuwa ko ko dai? Kawai dai ya kalli bindiga ya ce ga bindiga a wurina amma kawai ban tsira ba. Yana shawarar wannan, yana cikin shawarar wannan, shikenan ya laɓe kawai yana hange-hange, yana dibe-dibe. Wato yake cewa wai shi nan ai dai ya ɓoye, ina sauran wai suke? Su ko sun ɓoye ko ko dai dodon nan ya same su ya cinye? Wato yana shawarar wannan sai ga dodon nan kwatsam ya ɓullo. Sai ya yi kuka ya fita da gudu, shi ma ya tafi yana tsalle. Shikenan sai ga ɗayan nan shi ma a cikin sassan daji yadda wuƙar shi a hannu, sai nunawa yake yana fusata, yana fusata. Ɓalak ɓalak yau sai ga su sun kwatse gaba ɗaya. Da suka kwatse suke cewa wai ina waje dodon nan yayi? Sai ɗayan yake cewa wallahi can wajen, can wajen na gan shi. Shi ma ɗayan yake cewa a'a, wallahi can wajen na gan shi. Suna shawara suka ce mu tsere dai mu tafi inda ya kamata. Kawai suna tsakar tahiya shikenan sai ga wani boka a cikin ƙurmusheshen daji shi ma a zaune